Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ranar Friday tun da ta tashi daga bacci ta gama breakfast, ta nufi part ɗin Abdul Jabbar ta fara gyara mishi tun daga toilet, bedroom and falo ta tsaftace su, kayan wankin shi ta tattara ta ba wa mai yin wanki, har da wardrobe ɗin shi ta gyara. O ji don Allah yadda ya tattaro kaya kamar wanda zai zauna a gidan, kamar ba shi da gida, Nawwara ta faɗi tana taɓe bakinta. Ta canja mishi bedsheet bayan ta gama gyaran ta turare ko'ina da turaren wuta. Ta ƙara da air freshener masu ƙamshi ta fesa a ɗakin ta saki labulen ta kunna AC. Ƙamshi ne mai ratsa jiki yake tashi kawai tana gamawa ta fito ta nufi ɓangaren Umma. A gajiye take sosai ta zube a kan kafet kusa da ƙafar Umma tana cewa, "Wash Allah na gaji da yawa Umma." Kallonta Umma ta yi tana cewa, "Sannu ‘yata, banda rigimar Abdul ba sai a sa 'yar aiki ta gyara ba, ga shi nan ya gajiyar da ke." Tana lumshe idonta ta ce, "La Umma ba komai, bari na je na shirya mishi abinci." Kama baki Umma ta yi tana cewa, "Rabu da shi ya ci abin da muka girka, ki je ki kwanta ki huta." Ɗan marairaicewa ta yi cikin 'yar shagwaɓa ta ce, "Umma zan iya fa." "To shi kenan, ke dai Allah ya yi miki albarka." Cikin jin daɗi ta amsa da "Amin Umma na." Daga haka ta miƙe ta nufi kicin, Umma ta bi ta da kallo tana murmushi. Haƙiƙa ɗanta ya yi dace da mata ta gari, Allah ya kare mata su daga duk wani abin ƙi. Girki sosai ta tsaya ta yi mishi tsaf, farar shinkafa ce da miyar hanta sai pepper chicken. Sai ta yi mishi da samosa da scotch eggs sai coconut drink. Da taimakon 'yar aikin Umma ta kammala haɗawa, bayan sun gama ta fice daga kicin ɗin. A jigace take duk ta yi wujiga-wujiga, suna haɗa ido da Salim ya kwashe da dariya don dawowar shi kenan daga school. Umma cikin mamaki ta ɗago kanta tana kallon shi ganin yadda yake zagewa yana dariya. Lokacin da ta kalli Nawwara ita ma dariya abin ya bata, hararar Salim ta yi tana cewa, "Malam lafiya kake min dariya?" Ta wani ɗaure fuska sake tuntsirewa ya yi da dariya kafin ya ce, "Anty Nawwara kin ga kuwa yadda kika koma?" Ya ci gaba da cewa, "Tab kamar wadda ta yi sati a tsaye tana aiki. Gaskiya ya Abdul Jabbar yana da raguwar mace." Tsaki ta ja tare da ƙara haɗe fuska ta ce, "Allah Salim ka kiyaye ni, idan na riƙe ka ba za ka yi ji daɗi ba." "Lallai Anty Nawwara idan ma kin riƙe ni ba za ki iya yi min komai ba," ya faɗi yana mata gwalo. Kwafa ta yi sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Umma kin gan shi ko?" Umma ta danne dariyarta ta kalli Salim ta ce, "Ba ruwanka Salim, ka ƙyale ta." "To Umma na daina," ya faɗi yana kallon Nawwara ya ci gaba da cewa, "Don Allah anty ki bani aron key ɗin motarki za mu je masallaci ni da twins." "Tab yanzu ka gama tsokanar tawa ka zo ka ce na baka aron motata, ba zan bayar ba." Marairaice fuska ya yi tare da kwantar da kai yana cewa, "Please my dear sister." Abdul Jabbar wanda yake tsaye yana kallon duk abin da suke yi ya fara cewa, "Salim kada ka damu, an jima za mu je ka zaɓi motar da kake so." Gaba ɗaya suka juyo suna kallon shi, ɗan tsallen murna Salim ya yi tare da hugging ɗin Abdul Jabbar yana cewa, "Oyoyo ya Abdul Jabbar, thank you so much. Ka ga na huta na ce a ban aron mota a dinga yi min jan aji kafin a bani." Ya faɗi yana yamutse fuska. Cikin murmushi Abdul Jabbar ya ɗora hannun shi a kan bakin shi yana cewa, "Ba na son godiya. Ka zo lafiya ya Abdul Jabbar?" Yana shafa kanshi ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kake?" "I am absolutely fine." "Good my boy." Sannan ya juya wajen da Nawwara take a tsaye amma wayan alamar ta gudu ɗaki. Ɗan girgiza kai ya yi kafin ya zauna su gaisa da Umma tana tambayar shi an zo lafiya. Ana haka Abba ma ya fito cikin shirin tafiya masallaci don lokaci ya gabato. Bayan sun gama gaisawa yana ƙoƙarin tambayar su twins sai ga su nan sun fito da gudu sun sha manyan kaya, yadin kufta ne kalar dark blue. Sun yi kyau sosai sai ƙamshin turare suke. Da gudu suka haye jikin Abdul Jabbar suna murnar ganin shi. Shi ma rungume su ya cike da jin daɗin ganin su ya yi kewarsu.
Daga haka suka fice zuwa masallaci, Umma tana yi musu addu'ar Allah ya dawo da su lafiya. Nawwara kuwa tun lokacin da ta ga Abdul Jabbar ta gudu ɗaki, toilet ta shige wanka ta yi, sannan ta fito dressing mirror ta nufa ta fara busar da gashin kanta. Bayan ya bushe sannan ta shafa mishi mai da turare da ribbon. Wani mai cream ta ɗauko ta shafa, sannan ta ɗan yi light make-up ta shirya kanta cikin wata atamfa ɗinkin riga da siket ne. Ta ɗaura ɗankwalin kayan kusan rabin gashin nata a waje. Madubi ta kalla ta yi murmushi, ita kanta ta san ta yi kyau. Turare kala-kala ta ɗauko ta dinga fesawa. Banda body spray da ta yi using da shi a jikinta. Wani irin sassanyen ƙanshi ne ke fitowa daga jikinta. Da yake lokacin tana al'ada ne ya sa ta zauna a kan kujera tare da ɗauko wayarta ta buɗe, tuni message sun fara shigowa. Ganin Fa'iza da Jidda online ya sa ta farin ciki, nan suka ɓarke da hira suna tambayar ta yaushe za ta zo gidajensu. Nan take ce musu tana nan tafe insha Allah. A nan Jidda take neman shawararsu yadda za su zauna da kishiyarta Hindatu lafiya. Fitina ce da ita, ba ta son a zauna lafiya, daga wannan sai wannan. Ita har ta fara nadamar auren Aminu. Allah sarki rayuwa, wai Jidda ce take neman yadda za su zauna lafiya da kishiyarta. Dama haka rayuwa ta gada, duk abinka sai ka samu wanda ya fi ka. Sun tausaya mata sosai, nan suka ɗan ba ta shawarwari masu kyau, ta ji daɗi sosai. A nan ta yi musu albishir Aminu ya bar ta, za ta ci gaba da zuwa aikinta. Sun yi mata murna tare da yi mata addu'ar Allah ya sanya alheri kuma Allah ya taimaka. Kwata-kwata hankalinta yana kan wayarta, ba ta san shigowar shi ɗakin ba. Don ko ƙarar buɗe ƙofa Allah bai sa ta ji ba. Zama ya yi kusa da ita tare da sa hannu ya ƙwace wayar, da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi. Sun ɗauki tsawon 20 seconds suna kallon junansu kafin Nawwara cikin ɗan jin kunya ta ɗauke idanunta a kan shi. Kamo ta ya yi zuwa jikin shi ya raɗa mata a kunne, "Kin yi kyau baby na, I love you." Ita dai murmushi kawai take kafin da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "I love you too yayana." Sake ƙanƙame ta yi a jikin shi, lokaci ɗaya suka saki ajiyar zuciya. Kallon lips ɗinta yake cike da sha'awa, ita kuwa sake turo bakin nata ta yi tare da yin fari da ido ta ce, "Wannan kallon fa ya yi yawa, Allah zan fita na bar maka ɗakin." Ta ƙarasa faɗi cikin shagwaɓa, murmushi kawai yake duk ta ruɗa shi. Ya kasa cewa komai kafin ta ankara har bakin shi ya shiga cikin nata. Nan fa ta fara ƙoƙarin ƙwace bakin nata cikin wani irin voice wadda bata san Abdul Jabbar yana da ita ba ya ce, "Haba baby na, ki ƙyale please." Gaba ɗaya jikin shi rawa yake don ya azabtu. Ya iya cewa rabon shi da matar shi ya mance, dole ya ruɗe kuwa. Ganin haka ya sa ta saki jiki ta ƙyale shi yana yanda yake so. Don ta san duk rawar jikin shi iya nan zai tsaya. Da ta tuna haka har da sakin wani murmushin mugunta. Ni dai na ce kai Nawwara kina wahalar da Abdul Jabbar ɗinki. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya rabu da ita. Da ƙyar yana sauke numfashi tare da sakin ajiyar zuciya akai-akai. Ɗago kanta ta yi suka haɗa ido, gabanta sai ya faɗi ganin yadda idanunsu suka yi ja da su. Kallonta ya yi cike da wani irin yanayi ya ce, "Me ya sa ba ki faɗa min kina cikin wannan yanayin ba? Ba sai na bari sai wani week ɗin ba sai na zo. Kin san halin da nake ciki kuwa Habibti?" Kallon shi ta yi tare da girgiza kai, duk tausayin shi ne ya kama ta. Ganin yadda ya koma duk sun yi shiru wajen one minute sannan ya ce, "Mu je ki bani abinci, yunwa nake ji." Da sauri ta miƙe tsaye tare da gyara rigar jikinta, ta ɗauko ribbon ta yi packing ɗin gashinta. Sannan ta ɗaura ɗankwalin nata ta ce, "Taho mu tafi ka ci abincin." Haka ya tashi jikin shi ba ƙarfi sosai suka fita daga ɗakin. A kan dining table ta jera mishi komai sannan ta yi serving ɗin shi. Zama ya ci abincin nan sosai yana zuba mata santi. Sai ga Na'im da Amir ma sun fito daga ɗakin Salim suka yo wajen iyayensu. Abdul Jabbar ya ɗauki Na'im a kan cinyar shi yana ba shi abinci, yayin da Nawwara kuma ta ɗauki Amir tana ba shi.
Suna hirarsu gwanin sha'awa, lokaci-lokaci Abdul Jabbar yana jifanta da wani irin kallo da idanun shi waɗanda har yanzu ba su dawo daidai ba. Duk lokacin da ya yi mata wannan kallon sai gabanta ya faɗi. Bayan sun kammala ci ne ya kwashi su Na'im suka tafi raka shi gidan Abdulkarim. Bedroom ɗin Umma ta shiga ta ji ana waya, lokaci ɗaya ta ji gabanta ya faɗi da ta ji magana a kan wai an tsayar da next Friday za a ɗaura auren. Cikin mamaki Nawwara take kallon ta, ita kuma Umma tana waya tana kallon Nawwara da murmushi a kan fuskarta. Bayan an gama ta ajiye wayar ta ce, "Nawwara, lafiya kika zuba uban takumi, ko Abdul Jabbar ne ya yi miki wani abu?" Girgiza kai ta ta ce, "Umma, wane zai yi aure next Friday?" Murmushi Umma ta sake kafin ta ce, "Abbanku ne zai daɗo mana abokiyar zama." Zaro ido Nawwara ta yi cike da mamaki ta ce, "Umma, aure kika ce fa, kuma wai Abba?" Ƙwarai kuwa, da gaske abin da kunnenki ya ji na faɗa miki haka ne. To Umma, wa zai aura? Sai da Umma ta tuntsire da dariya ganin yadda Nawwara ta firgice. "Umma, is not funny, ki faɗa min please." To Amminki zai aura, mun zauna da Abbanku Abdul Jabbar da ni mun yanke hukunci zai auri Maimuna. Wani irin kallo na ga Nawwara tana bin Umma da shi kafin ta ce, "It is impossible Umma, hakan ba zai faru ba. Kun mana halacci, ba za mu saka miki da wannan abin ba." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin da gudu tana kuka sosai, ta bar Umma cike da mamakin abin da Nawwara ta yi. Kuka sosai take tana cewa, "Ba zai yiwu ba Umma, ba za mu saka miki da haka ba. Wayyo Allah na, sam wannan abun ba zai yiwu ba." Kuka take sosai tana faman zuba sambatun magana don ita har ga Allah ba za ta so hakan ya faru ba. Ji ta yi an dafa mata bayanta, da sauri ta ɗago kanta, Umma ta gani a tsaye fuskarta ɗauke da damuwa. Zama ta yi kusa da ita tana cewa, "Tashi mu yi magana Nawwara." Tashi zaune ta yi tana goge hawayen fuskarta, ta ƙi kallon inda Umma take. Murmushin manya Umma ta saki tare da kamo hannun Nawwara ta fara magana a nutse. "Da farko ina son na fara tambayar ki, wannan auren da Abbanku da Amminku haramun ne?" Ɗan shiru Nawwara ta yi kafin ta ce, "Ba haramun ba ne." To in dai ba haramun ba ne, mene na ɗaga hankalinki haka? Ko don Abba talaka ne ba zai iya auren Maimuna ba? Da sauri Nawwara ta ɗago kanta tana kallon Umma cikin tsananin mamaki. "Ki daina mamaki, just answer me." Kai kai ni wallahi ba don haka ba Umma. To ba kya son ki ga Amminki ta yi aure ne? Kin san har yanzu ba ta shige haihuwa ba. Kuma kin san aure shi ne cikar mutuncin 'ya mace. Tunda ba ta shige hakan ba ai sai an fi ganinta da mutuncinta. Shiru Nawwara ta yi tana sauraron Umma yayin da Umma ta ci gaba da cewa, "Ita ma Ammin taki ba ki ga yadda muka shawo kanta ba har ta yarda da ni. Ban so kika ji ba sai bayan an ɗaura auren, kuma da kike cewa bai kamata ku saka min da auren nan ba, ni kuwa wannan auren ya fi komai faranta min rai. In dai har na isa da ke zan faɗa miki magana, to ki saki ranki kuma ki yarda da auren nan. Idan kika yi min haka kin saka min da abin da na yi miki Nawwara. Idan na ga akasin haka na tabbatar ba ki ɗauke ni uwa ba." Umma tana gama faɗin haka ta fice daga bedroom ɗin. Ta san idan ba haka ta yi wa Nawwara ba sai ta yi yadda ta yi ta ruguza wannan auren. Ita haka Allah ya ɗora mata son Ammi da su Nawwara. Turƙa shi Nawwara kuwa ta sha kuka har da su majina, Umma gaba ɗaya ta ɗaure ta da maganganunta. Waya ta ɗauka ta kirawo Ammi ta fashe mata da kuka. Shiru Ammi ta yi ba ta ce mata komai ba sai da ta yi kukanta ya ishe ta. Cikin kukan Nawwara ta ce, "Ammi, don Allah abin da nake ji da gaske ne?" Tabbas Ammi ta san Nawwara ta ji labarin za ta auri Abba, don haka cikin sanyin jikin murya ta ce, "Tabbas abin da kika ji gaskiya ne Nawwara, ni ma kaina ba a son raina ba. Sai da Babba da Inna suka nuna min ɓacin ransu sannan na amince. Ga shi Abdul Jabbar sai sintiri yake min a kan lallai na amince, har da Alhaji Ibrahim, wato Abba. Ya sha zuwa shi ma, hakan da na gani ne ya sa na amince. Ke ma ina son ki daina damun kanki.
Kawai ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sannan kuma kada na ji labarin ko da wasa kin bijirewa Umma, kin ji na faɗa miki. Ki riƙe ta tamkar ita ta haife ki ba mu ba. Ba mu da abin da za mu saka waɗannan bayan Allah sai dai addu'a. Haƙiƙa mahaifinki ya yi hangen nesa da ya ce duk duniyar nan ba shi da amini kamar Alhaji Ibrahim Ɗanbatta, wanda zai riƙe mishi mu amana, sai ga shi kuma maganar tashi ta tabbata. Cikin kuka Nawwara ta ce, "Amma Ammi." Da sauri Ammi ta katse Nawwara ta hanyar cewa, "Ba na son jin komai daga gare ki, ki yi abin da na ce idan har na isa da ke. Allah ya ji ƙan abbanku da Safa." Amin, amin ya rabbi Ammi, kuma insha Allah zan yi yadda kika ce. Ammi tana goge hawayen fuskarta ta ce, "Allah ya yi muku albarka." Amin amminmu. Daga haka suka yi sallama, ta ajiye wayar tare da buga uban tagumi. Ta ɗau wajen 10 minutes kafin ta tashi ta shiga toilet, wanka ta sake yi ta fito. Sannan ta shirya cikin wata gown English wears amma ba ta kai har ƙasa ba. Ta fesa turare, ko make up ba ta yi ba. Foda kawai ta sa sai wet lips. Idanunta duk sun kumbura alamar ta yi kuka sosai. Wani black shoes flat ta ɗauko ta sanya sannan ta fito daga ɗakin. Bedroom ɗin Umma ta shiga, cikin siririyar murya ta yi sallama. Umma ta amsa mata sallamar, tsugunawa ta yi har ƙasa ta riƙe hannayen Umma. Tana shirin fashewa da kuka, da sauri Umma ta ce, "Ba na son kukan nan, kada ki ɓata kwalliyarki tun kafin ɗan nawa ya dawo ya biya kuɗin kwalliyar." Ta faɗi tana ‘yar dariyarsu ta manya. Sosai sosai Umma ta ba wa Nawwara kunya, ta noƙe kai tana murmushi, marairaice fuska ta yi sannan ta ce, "I am so sorry Umma, ba zan kuma ba. Ni ba ki mun komai ba ‘yata. Ni ba ki mun komai ba ‘yata, komai ya wuce, Allah ya yi muku albarka." Cikin tsananin farin ciki Nawwara ta ce, "Amin ummanmu, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, amin daughter ta." Daga haka Nawwara ta ja baki ta yi shiru don duk ta kasa sakewa da Umma kamar da. Ita kanta Umman ta fahimce ta, don haka ta dinga janta da ‘yar hira. Miƙewa tsaye Nawwara ta yi ta ce, "Umma, bari na je kicin ko zan samu fresh milk." Murmushi Umman ta yi kafin ta ce, "Ai ɗazun nan Salim ya je ya siyo har da sauran drinks, kuma na san yanzu sun yi sanyi. Kai amma Umma na ji daɗi, na taho miki da ita?" "A'a, alhamdulillah, a sha lafiya." "To shi kenan Umma." Ta fice daga ɗakin, Umma ta bi ta da kallo cike da ƙaunarta. Tana shiga kicin ta buɗe firij ta ɗauko fresh milk mai sanyi. Glass cup ta ɗauko ta wanke shi sannan ta cika shi da fresh milk ɗin ta fara sha. Ta juyawa ƙofar kicin ɗin baya sai ta ji an rungumo ta ta baya, da sauri ta juyo a tsorace sai suka haɗa ido da Abdul Jabbar. ‘Yar ƙaramar ajiyar zuciya ta saki, dariya da yayi yana cewa, "Matsoraciya, kin zata wani ne ko?" Ya faɗi yana kallon fuskarta kafin kuma idanun shi su kai kan rigar da yake jikinta. Ita kuwa duk kunya sun rufe ta ganin irin kallon ƙurillar da yake yi mata. "Habibti, kin yi kuka ko me ya same ki?" Shi ta yi tare da turo bakinta. Hakan da ta yi ba ƙaramin hargitsa shi ta yi ba. Ƙara matso da ita jikin shi ya yi, fuskarsu tana dab da dab da juna har suna jin numfashin junansu. A hankali cikin wani salo ya isar da bakin shi cikin nata, sun ɗauki long time a haka suna kissing ɗin junansu. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake da ƙafafunsu sun kasa riƙe su. Tuni Nawwara ta yi baya za ta faɗi, da sauri ta riƙo rigar Abdul Jabbar. To da yake shi ma jikin nashi ba ƙwari sai ya biyo ta suka zube a kan tiles ɗin kicin ɗin. "Wash," Nawwara ta faɗi, da sauri ya riƙo hannunta yana cewa, "Me ya faru?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Hannuna." Yana hura a hannun iskar bakin shi yana cewa, "Sorry Habibti, tashi ki raka ni part ɗina." "Tab, ni gaskiya ba zan je ba." Marairaicewa ya yi yana cewa, "Please baby na, faɗa min me kike so." Shiru tai tana ɗan tunani kafin ta ce, "Sai ka yi min alƙawarin gobe zan je gidan Fa'iza da Anty Jidda." Da sauri ya ce, "I promise you, na bar ki." Tana kallon shi cikin ido ta ce, "Are you sure?" "Yes baby na." Miƙewa ta yi tsaye ta miƙo mishi hannunta ya kama ya riƙe su. Sannan ya ɗago da ita da ƙarfi tana cewa, "Wash yaya na, yi min a hankali."
Yana lakuce mata hanci ya ce, "Ai ke ce duk kika ruɗa ni da yawa, kin sa ni sai rawar jiki nake a gaban Umma." Tana ‘yar dariya ta ce, "La ni Allah ba ruwana." Kafin ta ankara ya ɗauke ta cak da ƙafa ya buɗe ƙofar kicin. Ta baya suka shige part ɗin shi, a kan kyakkyawar bed ɗin shi ya sauke ta sannan ya yi mata rumfa da jikin shi. Rufe ta ya da hot kiss yana aika mata da wasu zafafan saƙonnin shi. Suna kwance a kan gadon yana shafa gashin kanta ya ce, "Habibti, wai yaushe wannan abin zai tafi? Haƙurina ya fara ƙarewa, na gaji fa." Ba ta san lokacin da dariya ta kubce mata ba, hararar wasa ya aika mata kafin ya ce, "Ok, dariya na baki ma ko? Na ga alama yanzu ba kya tausaya min." Ya ƙarasa faɗi cikin kalar tausayi, danne dariyar ta yi sannan ta ce, "Haba my sweetheart, idan ban ji tausayin mijina ba wa zan tausayawa? Idan haka ne ki tsayar da shi mana." Ɗan zaro ido ta yi tana cewa, "Ta ya zan tsayar da shi? Ai sai idan lokacin tsayawar ya yi zai tsaya." "Ok, na ji, yaushe zai tsaya?" "Kawo kunnenka na faɗa maka." Da sauri ya miƙa kunnen nashi, ai kuwa ta ɗan cije shi, da sauri ya janye kunnen nashi ya yo kanta yana cewa, "Ni kika ciza ko? Sai na rama, ba zan yarda ba. Idan ba ki tsaya ba sai na kirawo twins ɗinmu sun danne ki na cije ki." Ya rufe hannu ta fara yi cikin shagwaɓa tana cewa, "Wayyo Allah, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. No, sai fa na rama yarinya." Kamo ta ya zuwa jikin shi ya fara yi mata cakulkuli, nan ta fara dariya tana zillewa tare da cewa, "Ka daina yayana, please." Ganin tana ƙoƙarin shiɗe mishi ya sa shi ya bar ta tare da ɗaukar ta suka shige bathroom. Bayan sun gama wankan sun fito ya shirya cikin wani three-quarter white colour ne tare da purple ɗin t-shirt mara hannu. Ga ta rigar shara-shara ce don ana iya hango kwantaccen gashin ƙirjin shi. Nawwara ce ta gyara mishi gashin kanshi tare da fesa mishi turare, sannan ya riƙo ta zuwa part ɗin Umma, ta inda suka fita ta nan suka shigo. Duk kunya ta ishi Nawwara, tana addu'ar Allah ya sa Umma ba ta falo. Ai kuwa da ita ta fara haɗa ido tana zaune da su Na'im da Amir suna zuba mata surutu. Kallon su kawai ta yi tana murmushi. Ganin yadda Nawwara take noƙe kai, shi kuwa gogon naka ko a jikin shi. Zama suka yi suka sa ta a tsakiya, Umma ta ce, "Haba Abdul Jabbar, yanzu ka girma fa, ya kamata ka rage irin wannan shigar idan za ka fita. Na san da wannan shigar sai ka ce fita za ka yi." Shafa kan shi yana kallon Nawwara wadda ta aika mishi da harara, ya yi murmushi ya ce, "To Umma, na daina, amma yanzu ba inda zan sake fita, na gaji, yunwa ma nake ji." Ya ƙarasa faɗi yana yatsuna fuska. "Me za ka ci?" Cewar Umma. "Yanzu lokacin magariba ya yi, kafin na dawo kar a yi min haɗin salad, a ɗumama min pepper chicken ɗin da ɗazu aka yi min, ya min daɗi." "A'a, ba yunwar kake ji ba." "Kai Umma, da gaske nake," ya faɗi yana taɓo Nawwara da ƙafar shi. "To shi kenan." Ko 5 minutes ba su yi ba a zaune suka ji kiran sallar magariba. Don haka ya tashi ya tafi ya canja kayan shi zuwa farar jallabiya, ya yi alwala ya tafi masallaci. Yayin da Nawwara ta shiga kicin ta haɗa mishi abin da yake son ci, bayan ta gama ta nufi bedroom. Misalin ƙarfe 8:20 ya shigo part ɗin Umma. A zaune a falo ya tarar da su Umma, Salim, Anty Sadiya sai Na'im da Amir. Umma da Anty Sadiya suna hira yayin da Salim yake danna laptop, su twins suna maƙale a jikin shi. Ganin daddynsu ya shigo suka miƙe da gudu suka nufi wajen shi tare da rungume shi. Ɗaukan su ya yi gaba ɗaya yana yi musu wasa tukunna ya zauna ana hirar da shi. Sai jajjefa idanu yake ya ga zai hango Habibti ɗin shi, but bai ga alamunta ba. Ya san tana ɗaki, don haka ya sauke Na'im da Amir daga jikin shi ya ajiye su kusa da Salim sannan ya nufi upstairs da sauri. Tura ƙofar ya yi a hankali ya shiga ɗakin, sai ya hango ta a kan abin sallah da dogon hijab har ƙasa tana sallah. A natse wata irin ajiyar zuciya ya saki, zuciyar shi cike da farin ciki, ya samu waje ya zauna a kan sofa yana kallon ta. Bayan ta idar da sallah da addu'o'inta, sam ba ta san ya shigo ɗakin ba.
Cire hijab ɗin jikinta ta yi tare da kunce zanin da ta ɗaura a kan wata night gown ɗin dark blue ce. Hannun rigar ɗan siriri ne, ajiye su ta yi sannan ta nufi dressing mirror. Hand dryer ta ɗauka ta fara busar da gashin kanta. Duk abin da take yana binta da kallo, sai wani lumshe ido yake yana wani irin shu'umin murmushi tare da sake gyara kwanciyar shi a kan sofa ɗin. Gaba ɗaya ta gama rikita shi. Bayan ta gama busar da gashin ta je ta ɗaure da ribbon. Wayarta ta ɗauka sannan ta nufi kan sofa da niyyar zama, sai ta ji ta zauna a kan mutum. A tsorace ta miƙe da sauri, hannu ya sa ya fisgo ta jikin shi suka haɗa ido, sai ta saki ajiyar zuciya don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Shi kuwa dariya ya tuntsire da ita kafin ya ce, "Kin cika tsoro Nawwara." Tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi tana cewa, "Eh, ba dole na tsorata ba, ka shigo min ɗaki ban sani ba." Ɗan hancinta ya kama ya ja kafin ya raɗa mata a kunne, "Habibti, yaushe kika koyi ƙarya ne?" A firgice ta ce, "Ni yaushe na yi maka ƙarya? Daman kin fara sallah shi ne ba ki gaya min ba, ko ɗazu fa sai da na tambaye ki." Ɗan hararar shi ta yi tare da cewa, "Ni fa yanzu ne na ga babu fa." Cikin tsananin farin ciki ya ce, "To alhamdulillah, yanzu ki haɗo min abinci zuwa part ɗina, ina jiran ki, don Allah kada ki daɗe please." Kai Yaya Abdul Jabbar, ba ga 'yar aikin Umma ba, sai ta kai ma ko ka ci a nan, ni fa bacci nake ji. Kwantar da murya ya yana cewa, "Haba baby na, ki taimaka ki kawo min, kina kawo min sai ki tafi, amma ban son ki tura wata 'yar aiki." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Ba ta da yanda za ta yi, haka ta saka hijab ɗinta ta fito zuwa downstairs. Kicin ta shiga ta haɗa mishi komai a babban tire. Sannan ta ɗauko ta ƙofar baya ta fice saboda tana jin kunyar Umma ta ce wurin Abdul Jabbar za ta je ta kai mishi abinci. A hankali ta ƙarasa part ɗin, ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga da sallama, amma ba ta gan shi ba, sai ta ajiye abincin a kan center table ɗin ta juya za ta fita. Ta tsaya ganin Abdul Jabbar a bayanta, daga shi sai white boxer, ya harɗe hannuwan shi a ƙirjin shi yana kallon ta ƙasa-ƙasa wanda har sai da gabanta ya faɗi. Zama ya a kan kujera yana kallon ta ya ce, "Ki sauri ki zuba min, yunwa nake ji. Sannan ki cire wannan hijab ɗin a jikinki, ko zafi ba kya ji kin zuba wannan abin." Ganin ta haɗe fuska ya sa shi tashi tsaye ya tako har inda take tsaye. Ya sa hannu ya cire hijab ɗin, sassanyen ƙamshi ne ya bugi hancin shi har sai da ya lumshe idon shi. Sannan ya riƙo hannunta yana cewa, "Ɗan saki fuskarki mana Habibti, ko na samu na ci abincin a natse." Tana turo baki ta ce, "Ba ka ce ina ajiye abincin ba zan juya na tafi? Ayya my wife, ai ba ki zuba min ba, ko ba kya son ƙarin lada ne?" Ba ta kula shi ba, ta ɗauke kai tare da janyo plate ta zuba mishi pepper chicken ɗin. Sannan ta zubo mishi haɗin salad ɗin tare da zuba mishi coconut juice a cikin glass cup. Kusa da ita ya zo ya zauna har kafaɗar shi tana gogar ta Nawwara miƙewa ta yi tana cewa, "Ga shi nan na gama zuba ma, sai ka ci." Kamo ta ya zaunar da ita a kan ƙafafun shi, ya ɗebo salad ɗin da spoon ya yi bakinta yana cewa, "Oya, open your mouth, don na san ba ki ci abinci ba." Ya ƙarasa faɗi yana shafa cikinta, ganin duk ya bi ya takura mata ya sa ta buɗe bakin ta karɓa. A haka yana ci yana ba ta har suka ƙoshi. Sun sha farfesun nan suka ɗora da coconut juice. Suna gamawa ya ja ta bedroom toilet suka nufa. Goge bakinsu suka yi sannan suka fito, tana ƙoƙarin tserewa ya damƙo ta tare da ɗora ta a kan bed. A haka ya switch off ɗin hasken ɗakin gaba ɗaya. Zafafan kiss ya fara aika mata da shi ta ko'ina, duk ya bi ya ruɗe, sai jikin shi har rawa yake yi. Gaba ɗaya ya fita daga hayyacin shi, saƙonnin shi masu zafi yake aika mata da shi. Kuma yana nuna mata yadda ya yi missing ɗinta sosai, lokaci ɗaya ya janyo blanket ya rufe ta da shi. Washegari da safe wurin 10:30 suka tashi, tun da suka yi sallar asuba suka koma bacci. Sai yanzu suka tashi, wanka suka shiga suka yi. Abdul Jabbar ya shirya cikin wani blue jeans da t-shirt red colour mai gajeren hannu. Ya yi kyau, da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki fiye da koyaushe.
Don fuskar shi a sake take kallon Nawwara ya wadda ke ɗaure da towel a jikinta saura ƙiris ta fashe da kuka. Cikin murmushi ya kamo ta zuwa jikin shi ya yi hugging ɗinta ya ce, "Ya aka yi ne 'yan mata na?" Tana turo baki da yanayin shagwaɓa ta ce, "To ni fa kayana suna part ɗin Umma, ba ni da wanda zan saka."
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.